Allah ba za a samu ba. Kalilan kaɗan ne ma ƙwarai ta zakaru da suke wa'azantuwa. Da ta yi zuna bil fuqari kaza mutane kaɗan ne suke wa'azantuwa. Amma ne ya diku.
أمن يهديكم في ظلمات البر والبحر ومن يرسل الرياح نشرا بين يدي رحمته أإله مع الله تعالى الله عما يشركون. أمن يبدأ الخلق ثم يعيده ومن يرزقكم من السماء والأرض أإله مع الله قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين. قل لا يعلم من في السماوات والأرض الغيب إلا الله وما يشعرون أيان يبعثون. بل ادارك علمهم في الآخرة بل هم في شك منها بل هم منها عمون. وقال الذين كفروا إذا كنا ترابا وآباؤنا إنا لمخرجون. لقد وعدنا هذا نحن وآباؤنا من قبل إن هذا إلا أساطير الأولين. قل سيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المجرمين. فلا تحزن عليهم ولا تكن في ضيق مما يمكرون. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. الله أكبر.
Amma ya diku wai da Allah wa ke shiryar da ku maqasidukum fi zulumatil barri. Mai bautan gunki wanda ya ce akwai wani Allah sai ake tambaye shi, wai da Allah an kai tafiya ka nufo gida, wane ne yake baka hankali da tunani ka dawo gidan? Gunki ne ko Allah? Zai ce Allah ne, domin akwai wani ya fita ba zai iya dawo gida ba, an cire hankalin nashi. In ya fita tafiya zai tai, ko ya zo garin su wucewa zai, ko ya zo gidan su wucewa zai, ko ya ga wanda zai amfani shi wucewa zai, dan an raba shi da hankali. To wannan gunki ne dawo da hankali? Kai da aka barka da hankalinka za ka tafi, za ka dawo, za ka nema, za ka san fari, ka san baki, ka san wuta, ka san dibino. Shin gunki ne ya nuna maka wannan ya bar maka kwakwalwarka? Ba gunki ba ne. To ka gunki ne da amfani. Duk waɗannan dodannin da ake bauta musu ba su da amfani a bauta musu. Wanda ke shiryar da kai zulmatul barri, a duhun sarari, wal bahri da kogi, bin nujumi da taurari laila, wa bil alamatin larari. Yanzu mutum daga nesa in ya mu zai ce kaga wancan ba dutsen gari kaza ne, dutsen gari kaza ne. Ashe ko mutum ya bar hanya yana lura sai ya ce ai wancan dutsen gari kaza ne, sai ya ta nufan dutsen kuma zai je gida. To wa ke nuna maka irin wannan ka gane? Allah ne, ba gunki ba. Wa man yursilu riyaha, wannan da yake sako iska, za ka ji wata iska mai taushi, bushiran tana bujara bai da yadda masu gabanin zuwa ruwa. Wata iska in ta zo ta wuce sai ka ji kai aiko alamar ruwa, za ka ji ta zo da ƙanshin ruwa. Shin gunki ke zuwa da ita? Ba gunki ba ne, Allah ne. A ilahun ma Allah. Yanzu duk wannan misalan akwai kuma wani Allah bayan Allah da ke waɗannan ayyuka min gairihi. An manyan daul kar ka, wane ne ke fara halitta fil arham a mahaifa da nufatin mani fa za ka zuba kwana 40 yana mani, kwana 40 ya koma kamar gudan jini, kwana 40 ya koma kamar taunannen nama, kwana 40 a busa masa rai. A haka a haka kaga ciki yana ɗagawa yana girma har ya kai lokacin da zai fito a wani irin tsakanin mafita mai wuya, ya karji min bai sulbu wa tara'i. Ɗan adam ya fito ta wani guri mai wahala. Idan ka tashi fitowa da kai da mahaifiyarka ko ku rayu ko kuma duk a rasa da wata ran ku rayu gaba ɗaya fito ana murna, wata rana gaba ɗayan ku a rasa da ku ba ɗayan da zai amfana, wata rana uwar ta tafi ta bar ɗan, wata rana ɗan ya tafi ya bar uwan. Wai mai wannan aikin ne za a haɗa shi da wani? Kai ba za a haɗa shi da wani ba. Allah kawai shi ne ke fara halitta da matakai irin wannan. Wa man yarzuqukum min as-sama, wai wa ke azurta ku ne ta sama? Gunki ne ko Allah? A kawo ruwa wal ardi ƙasa, ƙasa ta tsirar da tsirrai. Wai mai wannan aikin Allah ne guda ɗaya ko gunki? Mai bautan gunki zai gaya maka wani lalle wannan aikin Ubangiji ɗaya suke yi. To amma a ilahu ma Allah, yanzu kuma sai a haɗa Allah da wani Allah daban. La ya fa'al shay'an wanda bai mun komai ba, ba abin da ya taɓa maka mai ma zikira cikin abubuwan da muka rasa muka lissafa nan. A illallah wala ilaha ma'ahu, babu wani abun bautan da zai amfani tare da shi. Qul ya rasulullah, ya musu ya manzon Allah, Hatu burhanakum, ku zo mana da dalilolin, hujjatukum, dalili, in kuntum sadiqin, in dai gaskiya kuke mai tare mai ila cewa akwai Ubangiji tare da Allah. In dai akwai Allah tare da Allah, to ku zo da dalilin da zai tabbatar da haka. Ba su da shi. Fasalu an waqatil qiyamati sa'at, sai suka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wai yaushe ne za ta da alkiyama. Wato shi dai mara rabo ba ka da shi a dalili. An kafa musu dalili a nan, ba su da dalili, babu abu ɗaya da gunki yi. Wai sai kuma suka koma suna ce mishi, ka ce za a tada alkiyama? Ya ce ƙwarai kuwa. To saura kwana nawa? Saura wata nawa? Saura shekara nawa? Kuma a ina za a tayar? Me zai faru ranar? An dawo kuma an kama tafiya irin wannan. Sai Annabi Muhammadu sai ce qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi ghaiba illa Allah. Dan uwa mai saurare, mai ganin mu a ko'ina, maganan gaibi magana ne da ya kamata mutum ya natsu ya gane menene Allah Tabaraka wa ta'ala ya shimfiɗa a irin wannan matakai da marhaloli. Wallahi duk mutumin da ya kama sifika yana zambar ma ai annabi bai san gaibi ba, ai wanda ya ce annabi ya san gaibi kaza kaza, ai annabi kaza, wallahi zai tafi wutar jahannama da dalili. Me yanzu wannan alqur'ani gaba ɗayan alqur'ani menene? Ba gaibi ba? Gaba ɗayan shi menene? Ba gaibi ba? To sai ka ce in a cikin abubuwan da manzon Allah ya sani na gaibi babu alqur'ani a ciki kenan. Sanin Allah me ba gaibi ba? Sai ka ce annabi Muhammad bai san Allah ba kenan. Saboda ina tabbatar muku duk wani abin da Allah ya halitta kaf, da wanda ya bayyana da wanda bai bayyana ba, manzo Allah ya sani. Sai dai an ce ya bayyana wani, ba a ce ya bayyana wani ba. To a nan yanzu wannan ayan da take gaba mu yanzu wanda muka tunkara tana son ta mana magana ne dalla dalla, mai hankali ya fahimci abin da ake so ya fahimta. Maganar gaibi ba magana ne wanda za ka zo kana ce manzala bai san gaibi, manzala ina ruwanka? To in manzala bai san gaibi sai kuma ka amfana da me? Duk mutane ma mu ce annabi bai san gaibi ba, to kuma ka amfana da me? Da me ka amfana? Saboda haka tsakanin shi mahaliccinsa Allah Tabaraka wa ta'ala da wannan abin da aka halitta wanda babu kamar sa annabi Muhammad, babu mai shiga, ba shiga tsakanin bawa da Allah. Da aka yi manzo Allah wannan tambayar shi za ta da alkiyama. Kun ga musu, Allah ya ce ga musu la ya'lamu man fis samawati wal ardi ghaib, abin da ke koyi a samai bakwai, abin da ke koyi a ƙasai bakwai, mala'iku da suke sama ta ɗaya zuwa ta bakwai, mala'iku da suke ƙasa ɗaya zuwa ta bakwai, ba wanda ya san su sai Allah. Ma gaba na adadin mutanen da ke duniya yanzu ka ce daga ɗan adam ɗin farko Adam zuwa ɗan adam ɗin ƙarshe da za a haifa mutum kaza ne za a haifa, wa ya san wannan? Amma Ubangiji yana da lambar farko da na ƙarshe. Ɗan adam ɗin farko Adam da ɗan adam ɗin ƙarshe da uwa za ta haifa, duk Allah ya san su, ba wanda bai sani ba. Illa la sai Allah. Wa ma yashkurunna, kafirai Maka ba wa ya sanar da ku ayyana yub'asu, yaushe ne lokacin tashin alkiyama? Ba wani magana ka zo kana wai yaushe tashin alkiyama shekara. Duk wanda kaji ya zo yana cewa yaushe ne tashin alkiyama, ai annabi bai san gaibi ba, ai kaza kaza, wannan halakakke ne kawai. Kar ka kai kanka wajen da ake irin waɗannan maganganu. Babu wani abu wanda Allah Tabaraka wa ta'ala mafi tsada kamar manzon Allah. In akwai abin da Allah zai koye wanda ya fi komai zama mai tsada, mai daraja, mai kima, wanda zai zama komai ba san shi ba, annabi Muhammad. Ba abu cikin abubuwan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya koyi da wanda ya bayyana, wallahi babu kamar manzon Allah. A koyi ma Allah bai yi kamar annabi Muhammad. Ballantana bayyane. Saboda haka dan uwa, kar ka mai da hankalinka wajen annabi ya san gaibi ko annabi bai san gaibi ba, ba abin da ya dame ka. Kai dai ka san Allah bai yi kamar manzon Allah ba. Kai dai ka san a cikin abubuwan da ake ce magaibi babu a wani abu da Allah zai fito da shi wanda ya kai manzon Allah. Da akwai da ya faɗa. Babu. Bal adaraka nan ne na bal bi ma'ana hal adaraka wazan af'al wazan akrama.
Daraka bi tashdid dal wa asalu tadaraka wa budilat ta'i dalan wa udgimat fi dal wa ju'ila hamzatul wasl. Ilmuhum, rizkan ilmun su fillahi da yana na ƙarfi, wato Allah ne kawai sani. A ta sa an wakata majihim laysa lahu kadhalika. Ko kun san lokacin da tashin alkiyama ne har kuke tambaye? Ba ku sani ba. To shi ma ya ce bai sani ba. Bal hum fi shakkin mina, bal mina abu, bal ba haka ba, hum su fi shakkin suna cikin kwankwanto mina gare ta, bal mina abu sun makance, zuciyarsu ta makance ga barin fahimtar wannan. Za ka dan uwa, kar ka yarda ka karkata hankalinka wajen wai annabi bai san gaibi ba, annabi kaza. Wato wahabiyanci ne ke ƙoƙarin kowane abu mai kima da ya shafi manzon Allah sai sun nuna annabi bai kai kaza ba, matsayin annabi bai kai kaza ba, matsayin annabi bai kai kaza ba. Lura ma za ka yi in an faɗi wani abu sai ka ya ce wai an kai an wuce gona da iri akan maganar manzon Allah, an wuce gona da iri. To da aka wuce wani ɗakin aka kai? Ba fa ce annabi Allah ba, ba ce annabi Muhammadu dan Allah ba. In dai ba Allah ka ce ma manzon Allah ba, ba ka ce ma manzon Allah dan Allah ba, duk abin da za ka faɗa bai kai darajar manzon Allah ba, ba zai yi kuri bai ma kai ba. Saboda haka ƴan uwan mu shiga cikin taitayin mu, mu lura masu irin wancan maganganu na annabi bai san gaibi ba, ƙoƙarin su shine su nuna maka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai da daraja kaza, bai da daraja kaza, bai da kima kaza. Allah ya kiyaye mu alfarman kan gariya Maulana Rasulullahi. Wa qala allazina kafaru, kafirai masu musun tashin alkiyama suna cewa ai za ku na turaban, wai an ce za a tada alkiyama, wai bayan mun mutu a tashe mu, yanzu bayan mun zamo ƙasa mun rudiddige mun zama turbaya a yanna duka ƙiƙiran da te lamma kura jun, wai za a fitar da mu a kabari. Wai su suna musu ko da suke tambayan manzon Allah wancan tambayar ba suna tambaya ne dan akan gaya musu ranar alkiyama ba, a suna tambaya ne akan alkiyama ba za a tada ba. Wai su in sun mutu an binne su ai ba za a taso su ba. Da kada idna zana nu aba'una, ai a baya ma mutanen Nuhu an gaya musu haka, mutanen Zuwana an gaya musu haka, kuma har yanzu gashi alkiyama ba ta tashi ba, lokacin da ne bai zo ba kuma zai zo. Min qabl gabanin nan ina za illa asatirul lawalin, cewa za a tada alkiyama an ji masu bautan gunki wai tatsuniyar mutanen da. Qul ga ya musu ya Rasulullah, siru fil ardi, ku tafiya bayan ƙasar, bayan duniya, ku shiga duniya, fanzuru ku duba kaifa kana aqibatul mujrimin, yadda ƙarshen mujrimai masu saba wa Allah Tabaraka wa ta'ala yake kasancewa, wanda suka ƙaryata ku je ku ga abin da ya faru da su, an halakar da su. Wala tahzan alayhi, kar kai bakin ciki ya Rasulullahi. Wala taku fi dhaiqin, kar ƙirjin ka ya riƙa kunci mai mayan kurun saboda makirci da suke shiryawa, kar ka damu. Hadha tasallitu lin nabiyina Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wannan rarrashi ne ga mafificin halitta. La tataham bi makarin, kar ka damu da abin da suke yi. Fa inna nasiruka, za mu taimake ka ne akan su. Wa yaquluna, wa yaqulu suna cewa mace hadal wadi, yaushe ne wannan azaba, in kuntum sadiqina, in dai gaskiya ne yaushe ne? Na'am.
قل عسى أن يكون ردف لكم بعض الذي تستعجلون وإن ربك لذو فضل على الناس ولكن أكثرهم لا يشكرون. وإن ربك لا يعلم ما تكن صدورهم وما يعلنون وما من غائبة في السماء والأرض إلا في كتاب مبين. إن هذا القرآن يقص على بني إسرائيل أكثر الذي هم فيه يختلفون وإنه لهدى ورحمة للمؤمنين. إن ربك يقضي بينهم بحكمه وهو العزيز العليم. فتوكل على الله إنك على الحق المبين. إنك لا تسمع الموتى ولا تسمع الصم الدعاء إذا ولوا مدبرين. وما أنت بهادي العمي عن ضلالتهم إن تسمع إلا من يؤمن بآياتنا وهم مسلمون.
Ya Rasulullah, wannan duk ana yi wa manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Allah yake kawo irin wannan tasliyatan lahu, yana lallashin sa, yana gaya masa abubuwa masu taushi. Wa inna rabbaka walakin akthara la yashkurun. Wa inna rabbaka, lalle Ubangijinka, qul asai an yakuna radifa lakum ba'd allazi tastajiluna, Ka ce a sai ya kusanta an ya kuna da duba da kun ba da zai tastajiluna sashin abin da kuke neman gaggawar nashi ko ba. Yanzu yan uwa, duk wannan maganganun da ake alkiyama ya ne alamomin tashin alkiyama wanda bai bayyana ba, wallahi babu yawa, kaɗan ne, kaɗan ne. Duk waɗannan abubuwan da ke faruwa alamomi ne cewa alkiyama ta kusa. Alama ne ka zo da amana ka rasa wane ne gwanin riƙe amana, ka rasa wane ne gwanin faɗan gaskiya, ka rasa wane ne gwani a shugabanci. In ka kamo wannan ka ga shi ma ba shi ne ba. In ka zauna wane ne, ka dubi tsakanin makoci da makoci, sai ga alama alkiyama ya zo, domin babu amana tsakanin makota galibi. Idan ka zo ka kalli yadda 'ya'ya da iyaye suke, sai ga alamar alkiyama ta zo. In ka kalli yadda malamai a wannan zamanin suke sarrafa ilimi, to zai gane akwai alamun tashin alkiyama. Malami ya zauna a kujera ta malinta, kuma yana magana ne ta malinta, amma idan ka zo ka lura da shi sai ka ga ko da cikin cokali annabi bai da daraja a wurin shi, annabi bai da daraja a wurin shi, ko kuma malami. Sai ga idan ka zo ka kalli yadda ake sarrafa abubuwa ta malinta, sai gane kai alamun tashin alkiyama yanzu. Abubuwa da yawa wanda su ne aka jera alkiyama in ta kusa za su zo, wallahi sun kusa gama wucewa illa kaɗan. Abin da suka riƙe wallahi babu yawa. Don haka wallahi yan uwa, mai ta shiri wannan duniyar dole ko kai waye dole ka barta. Saboda haka ka natsu ka gane cewa abubuwan da ake cewa tashin alkiyama nan, tashin alkiyama nan sun zo. Dubi in ka je yadda zumunta take tsakanin ƴan uwantaka, dubi yadda masu mulki suke, dubi yadda wanda ake mulka suke, dubi yadda duniyar nan take. Kuma wallahi waɗannan abubuwan da kuke gani ko za su wuce, in Allah ne za su wuce. Ina ƙara nanatawa, wallahi za su wuce. Ka duba yadda za ka zo ka kalli malamai sun shimfiɗa abubuwa na ilimi, amma ƙoƙarin waɗansu su ga sun rushe waɗannan abin faɗa. Duk abin da yake da gaskiya rushe. A ce gurin da daga nan yanzu ka tashi ka je kasuwa zuwa kasuwa ba fa da nisa ba, je ko ina ba, sai wani ya zo ya gaya maka ai su an ba su fatawa za su yi ƙasar daga nan zuwa unguwa ba za su yi ƙasar. To amma za ka sha ruwa ko? Za ka sha ruwa ko? Kuma ga abin da malamai suka rubuta a littattafai, ga abin da mutum yake riƙewa daban. Wani ya zo ya samu jami'i, kun zo ana jami'i, wani ya samu jami'i, ya samu raka ɗaya ko biyu. Sai kuma in ka zo wani malamin ya baka fatawa, kai ma sai ka manna a nashi, sai ka manna mamun limamin farko, limamin mamun baya. A imana ku lura mana, a farko mamu, yanzu kuma ya koma liman. Ta ina za ka samu wannan karatu in ba wahabiyanci da son zuciya ba? Wai wani ka samu raka ɗaya, wani kuma ya zo ya manna da kai. A to kenan idan shi ma ya sallame, sai wani ya zo ya manna da shi, ko shi ma sai wance ya manna, sai wance ya manna, sai wance manna, za a mammanna kenan. Abin da ake kenan yanzu, waɗannan fatoyin samari sun ɗauki waɗannan fatoyin da yake ba karatu suke ba, ba sa zuwa makaranta, shi kenan kawai ai mun yarda da wani, duk abin da ya gaya mana shi kenan. Mutum na azahar, mutum na la'asar, mai azahar sai zai bi shi. Mutum na la'asar, mai azahar sai bi shi, mai azahar sai bi mai la'asar. Duk waɗannan abubuwan yanzu an ce ilimi ne, bayan ga ilimin an riga an rubuta a littattafai ina tabbace, an faɗa wa mutane ga yadda abubuwa suke, ga su a rubuce, kai ka ki ɗaukar littafi amma ka yarda da wani shi ne kawai malamin ka, kuma ba wai za ka yarda da shi ne ka ɗau littafi ka je karanta maka ba, kawai zai gaya maka son zuciyar shi ne sai ka ɗora a kai. Wallahi ƴan uwa, bin irin waɗannan abubuwan jahilci ne ke ƙara halakar da mu. Babu inda waɗannan abubuwan suke a rubuce, ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Dole ka tsaya ka kalli yadda abubuwa suke a ilmance kuma ka aiki da su. Ina fatan a fahimci irin waɗannan abubuwan, a koma a zauna gaban malaman 'yan karatu. In akwai malamin da ya gaya maka wannan, Koma wajen shi aka maka la yanzu kan an ce mun ba haka ba ne, a ina ne abin da ne ina zai shi ma ya ji ila ya ji ne wani ya gaya mar a kasa ko ya wata a social media ya je ya samu ya wai wa maguje ya zo ya tada ana yin wannan littafin yau Adamu ya ji ga Salu ne ne sunanta Bakan Damiya. Yau Adamu ya ji ga Salu, wane ya ji ga wane, ya tsaya ya shiru, wane ya ji ga wane, wane ya ji ga wane, sai ya koma ya ce labaran ya ce na ya ce addinin nan na Hausawa akwai bala'i, har yanzu na kasa gane a wajen wa aka samu. Yanzu nan na ji ana wane ya ji ga ɗan Adam wane, ni ban jita jita ne kawai abu. To yanzu ne ake jita jita, wallahi yanzu ne ake jita jita, ba a tsayawa a karatu, babu maganar a tsaya a ilimi, a'a kawai waye ne yadda da shi ya faɗa shi kenan, ba tare da ka fahimci menene ya karantar da kai ba. Ya kamata a riƙa natsuwa ana fitar da abubuwa masu tsafta a jikin addini ana tafiya da shi. An daɗe duk in ba za ma kai karatu da yawa ba, je ka ɗauki ƙawa'idi, ɗalibi, Ashimawi, Izziya, Risala, duk karatun duk malaman Najeriya da malaman Afirka da malaman duniya ba su haramta waɗannan littattafan ba. Da ne suka fara haramta, amma yanzu an dawo dole an gane cewa an ciro hadisai ne da maganganun malaman farko aka gino waɗannan littattafan. Saboda haka da Allah mu riƙa natsuwa mu yi addini da karatu, ba wai addini da ra'ayin wani mutum ba. Allah ya kiyaye. Wa inna rabbaka ya'lamu ma tukinnu sudurahum. Allah Tabaraka wa ta'ala ya san abin da zukatansu suka ɓoye, wa ma yuluna abin da suke bayyana, wa ma min gha'ibati, babu wani abu wanda yake ɓoye bin sama a sama wal ard da ƙasa, ala ulil mubalagati, babu illa fi kitabun mubin, sai yana cikin lawhul mahfuz. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya tace komai wa sai kulli shay'in adada, ba abin da yake koyi wa Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma ya kawo komai cikin wannan littafin mai albarka. Almujidin fi zaman nabina akthar alladhi hum fi yakhtalifuna, mafi yawan abin da suke saɓani. Wa innahu lahuda min ad-dalalati, wannan qur'anin namu shiriya ne gaban fata, wala masa rama lil mu'minina ga mu'minai min azaba gaban azaba. Inna rabbaka, Ubangijinka ya kalina hukunci bainahum tsakanin su kaga yawmal qiyamati, ranar alqiyama, bi hukumi da hukuncinsa adalan wa huwa al-aziz. Allah Tabaraka wa ta'ala mabuwayi, Allah Tabaraka wa ta'ala mabuwayi, ya buwaye ƙwarai, mai rinjaye, alimun masani bi ma ya kuma da abin da ake hukunci da shi. Fala yumkinu ahadun mukhalafatu, ba zai wuni ya saba wa Allah ba. Inna la tasmu, innaka ya rasulullah la tasmu mata, ba za ka ji da mutacce ba. Da za ka je kai ta kira mutum ya mutu ba za ka ji ba, ba zai ji ba. Wala tasmu summa du'a, ba za ka ji da kurma kira ba. Idza wallahi mudbirin, lokacin kana tare da kurma, kurma ya juya baya, kai ta ce kurma kurma, ba zai ji ba. So da haka wanda Allah ya ɓatar da shi kai ta faɗa, kai ta nuna mara hanya, wallahi ba zai shirya ba. Za Allah mu dole kuma ta biya dul umiya, ba za ta shirya da makawo ba, ala lalati gaban ɓata. In ma ta sumu, ba wanda yake ji ya imani illa man yu'minu bi ayatina, sai wanda suka yi imani da ayoyin alqur'ani fa muslimun, ya zama suna jawowa ƙarfe nawa ne?
وإذا وقع القول عليهم وأخرجنا له دابة من الأرض تكلمهم إن الناس كانوا بآياتنا لا يوقنون. ويوم نحشر من كل أمة فوجا ممن يكذب بآياتنا وهم يوزعون. حتى إذا جاءوا قال أكذبتم بآياتي ولم تحيطوا بها علما أم ماذا كنتم تعملون؟ ووقع القول عليهم بما ظلموا فهم لا ينطقون. ألم يروا أنا جعلنا الليل ليسكنوا فيه والنهار مبصرا إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون. ويوم ينفخ في الصور ففزع من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله وكلنا آتوه داخرين. وترى الجبال تحسبها جامدة وهي تمر مر السحاب. صنع الله الذي أتقن كل شيء إنه خبير بما تفعلون.
Wa idza waqa qawlu, idan zance ya tabbata, ma'ana azaba ya sauka ne zulmin fi jumlatul kafi, akhrajna lahum dabbatan min al-ard.
Da wata dabba za ta fito da ƙasa, tukallimu, ke magana da su, tukallimu al-mawjuduna hina khurujiha bil arabiyyah, za ta yi magana da larabci, ta qulu lahum min jumlatil kalamiha, za ta faɗa a jumlan zancen, annan nasa, cewa mutane kafirai, kanu bi ayatina la yuqinun, ba sa sakankan cewa su yarda da ayoyin, la yu'minuna bil qur'ani al mushmilin al bas, ba za su yi imani da alqur'ani ba wanda ya tattare wa tashin alkiyama da hisabi. Wa yukhruja ya qada al-amr bil ma'ruf wa bi khuruja, da fitowar wannan dabba, wato an ce wata dabba za ta fito, za ta yi fita kaman fita uku. Wannan dabba farko an ce za ta fito a wajen a haram, a nan masajidin a ƙasa a Yemen, a inda yanzu ake yaƙin nan, Falasɗin. A nan Falasɗin ko jiya cikin in kun lura cikin annabawa guda 24 da muka jero, ai in kun lura guda 10 daga cikinsu duk daga wannan gurin. To duk mafi yawan abubuwa daga nan guri yake tasowa, daga nan guri yake faruwa ya kare. To ita wannan dabba da za ta fito ƙarshen gab da tashin alkiyama, an ce idan dabban nan ta fito tana da sura dai iri-iri. To malamai dai sun yi maganganu. Wani ya ana la arba'u qa'im, tana da kafofi huɗu, wala dabbu rishin, tana da fuffuke, tana da gashin fuffuke, wajen na da fuffuke guda biyu. Wa an Ibn Jarir al-Tabari, tana da kai kaman kan gwanki, idanta kaman idan alhanzir, kunninta kaman na giwa, ƙahonta zai kai kaman girman raƙumi, wuyanta kamar irin na jimina, ƙirjinta kamar ƙirjin zaki, launin jikinta kamar irin launin damusa. Tana da bindi kamar na raƙumi, tana da ƙafafuwa kamar na raƙumi. A ƙafar raƙumi shi ba abin da ai nama ne. Tsakanin leɓɓanta daga wannan leɓe zuwa wannan leɓe za ka yi saɗi 40. Abu Huraira ya ce fiya kullu launin, a duk wani launi da ka sani, fari, baki, ja, shuɗi, algashi, duk wani launi tana da. An ce za ta fito a nan gab da masajidar a ƙasa. Idan in kuka lura da abubuwan da ke faruwa a Gabas ta Tsakiya, abubuwa ne da suke ƙara nuna alamun tashin alkiyama. Yanzu daga fara azumin nan, Falasɗinawa ɗin nan duk da wannan bala'i sun kira sallah, sun yi asham, sun ɗauki azumi. Yahudu suka ce su fa fita a masallatai su daina, suka ce ba za su fita ba. Suka shiga. Daga fara azumin nan zuwa yau an kashe musulmi a gurin nan sun fi mutum 300,000 a lokaci ɗaya, sun fi mutum 300,000. Na ga wani ya tura ma sun fi mutum miliyan 2 wanda aka ragargaje. Amma yau ɗin nan in ka shiga satellite za ga suna walwala, suna sallah, suna ci gaba da ibada. Wannan zai nuna maka ba wai magana ne na ƙasa ba, ba magana ne na wani country ko wani abu ba, magana ne an ya ƙulu rabbuna Allah. Kawai saboda sun ce su Allah suke bauta ma. Duk wata ƙasa a duniya wanda take ce tana kiyaye haƙƙin ɗan adam, yanzu ta koma kuma tana kashe su. Duk manyan-manyan ƙasashen nan babu wata ƙasa guda ɗaya da ta ce don me ake wannan ɓarna. Dalili dan kawai musulmi ake kashewa. So da ka mu lura da irin waɗannan abubuwa, ‘yan uwa, mu daina bari bambance-bambance na tarwatsa mutanen.
Ƙananan abubuwa da ba su kai sun kawo ba, kar mu kalle su. Mu koma mu kalli addinin namu, mu kalli yadda aka ta samu a gaba ana cin mu kamar mai wata sun samu abinci a kwano ɗaya. Haka ake mana. Haka mu dawo mu natsu mu gane menene za mu yi ya ƙara mana haɗin kai, ya ƙara mana zamantakewa, abubuwan mu su zama sun tafi daidai. Kafin tun lokacin da wannan dabbar za ta fito. Wannan dabbar in ta fito, idan ta fito, fitowa na farko za ta fito ne a masajidul aqsa. Anna wasu ila min aina takarruju daba wa anna nabi sallallahu alaihi wasallam wa zal aina takarruju ta ina ne kare ya ce min a'zamil masajid hurmatan ala Allah, a jikin ɗaya da mafi girman daraja na masallatanmu, ya ali al masajidul haram, aka ce a masallaci mai alfarma. Wani ana takarruju salasa karjati, a za ta fito su uku ne. Takarruju bi a ƙasar Yemen, za ta fito can a ƙasar Yaman, sun mata mukun, sun mata karin bilbaji ya ce sun mata mukun ta kuya, sannan ta fito sai ta yi zamani mai tsawo ta. Amma in ta fito fitowar farko, to daga nan kuma duk duniya in ka zaga ba za ka samu inda ake wa'azi ba. Al'amaru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar kuma ya ƙare. Kaga alama ya ƙara zuwa kusa kusa cewa alƙiyama za ta tashi. Wannan na ɗan yanki wannan bayani ne kaɗan saboda yanayin lokaci da kuma shi sa na tambayi lokaci ɗazu, don kan na mai da hankali da magana akan, don magana akan wannan dabban zai ɗauki tsawon lokaci kafin ka fahimci ina aka nufa sosai. Amma dai magana da ake shine alamu na tashin alkiyama. In ta fito za ta ɓuya, ta ƙara fitowa, ta ɓuya, ta ƙara fitowa. An ce za ta fito ta shiƙu safa, ta keta dutsen safa, fata karin dabatu mina safa, shi kanshi Safa da Marwa a daidai gurin ma dutsen wata dabba za ta fito. In ta fito wa ma'aha asa Musa, za ta fito da sandan Annabi Musa, wa khatimu Suleiman, da hatimin Annabi Suleiman alaihi salam. Wa taribul mu'minin bil masjid bil asa fatan kutu nuktatan bayra. To shi ne dogon dai bayani, akalla dai za a iya samun irin waɗannan bayanai-bayanai a gurare da yawa da irin waɗannan gabobi. Tukallimu za ta zance da su annan nasa mutane kad kanu bi ayatina la yuqinu, ba su kasa kankance da ayoyin ba. Akalla dai al'ummar Annabi Muhammadu mu natsu mu riƙe ibada yadda ya kamata, mu natsu mu daina gaggawa, mu kula ibadan nan. In ka sake aka lalata maka harkar sallah, aka lalata maka harkar haji, aka lalata maka harkar azumi, aka lalata maka harkar kalmar shahada, to shikenan komai kuma ya ka shiga rudani. Kun ga an fara farkon fitowa, an fara da kalmar shahada, sai a samu mutanen da suke zikiri da yawa a ce yan wutan. Dan menene mutum zai zauna ya ta kwa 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 da carbi dan bai da abin yi? To in an ƙwace maka carbin ba kwai kwa kwa ba, za ka je ka zauna ko kai ta zagin mutane, ai ba a hana ka ba. Amma an ka shagaltu da kwa kwa ɗin kana la ilaha illallah la ilaha, ko ka shagaltu da wannan aiki, ba za ka shagaltu da zagin wani ba. Amma idan baka shagaltu da la ilaha illallah ba, to dole za ka koma wajen ɓata mutane da zage-zage da abin da ba zai amfane ka ba. Yawan mutane sun kasance ba su imani ba. Wa yawma nashiru min kulli ummatin fawjan, yayin da za mu tada alkiyama kowace al'umma za ta tashi jama'a jama'a. Mimman yakazzibu ayatina, wanda zai karyata ayoyin, wa hum ru'asa'ul matabu'ina, shine shugabannin wanda aka yi musu biyayya. Wa hum yuzaqun, suna taruwa, su taru nan su taru nan, ana kora su. Hatta idza ja'u makana hisab, har in suka je kungiyan suka zo jan hisabi, musamman musamman wanda suka yi ƙungiya suka karyata Annabi Muhammad, da wanda bayan tafiyar manzo Allah suka yi ƙungiya suka yaƙi abubuwan da yake na gaskiya, za su tashi ƙungiya ƙungiya. Kar ka yarda ka je ka bi ƙungiyar zagin Allah, zagin manzon Allah, zagin ma da ta Alƙur'ani. Wala za a tashe ku ka yi nadama. Yal'ana ba'dhum ba'dan, sai sashin ku ya tsine masashi. Allah ya kiyaye mu. Kala har ƴan ƙungiyar ƴan zagin zikiri suka zo Ja'u qala, sai a ce aka zartu ku ne kuka ƙaryata bi ayati ayoyina, walam tuhidu biha ilma, ba ku tsaya kun binciki menene ke ciki ba, ilmin ku bai kewaye ba, amma za kuntum ta'maluna da abin da kuke aikatawa. Wa qala qawlu, zance ya riga ya tabbata ne a gare bi ma zalamu da abin da suka yi na kafirci, wa hum la yuquna, ba za su iya magana ba. Za a je alƙiyama ba za su iya magana ba. Alam yaro ba gani an na ji alanan laila, mu ne muka sanya dare da taskunu bi dan ku natsu, ba din dare ba wala wani in ya fara aiki zai da ɗauko shi ya faɗi, amma Allah sai ya kawo dare, kana yi kana yi sai dare ya zo, dole ka haƙura ka je ka samu kuma ka natsu. Wannan hada in gari ya waye, mu ne muka sanya muku rana mubsiratan dan ku ga gurin da za ku je ku nemo halaliya. Masu gona su je, masu ofisoshi su je, masu motoci su hau, masu babura su hau, masu kekuna su hau, ma'aikatan fa ya ɗauka, mai ki ya ɗauka, mai makullin shago ya ɗauka, mai makullin ofis ya ɗauka, mai makullin mota ya ɗauka, mai makatun fa ya ɗauka, mai gatari ya ɗauka, kowa zai je ya nemo abinci. Gari ya waye. Wanda ya muku wannan dole ku kalli wane ne shi, me yake so da ku. Amma ba kowa ke lura ba, ila da kawai yu'minuna, sai mutane ga masu imani. Mai imani ne zai ce bari je wajen alkurani ji ko da dai ɗan kalma ɗayan samu. Wa yawma yanfaku fi suri, ranar da za a busa ƙaho a ƙarin na fatul ula, wato busa ƙahon farko, fafa zai amintu samawati wa man fil ardi, wanda ke samai bakwai da ƙasai bakwai duk za su firgita. A mubrun matrukuna kama fiya illa ma sha Allah, in aka busa ƙahon a mutu kowa zai mutu, illa ma sha Allah, sai wanda Allah ya so. An ce in an busa ƙaho wanda za su zurgu zai zama Jibrilu na nan, Mika'ilu na nan, Israfilu na nan, malakul maut na nan. Waɗannan ne za su rage, amma duk wani mala'ika, duk wani ɗan adam, kowa ya mutu. Wani Ibn Abbas da haka zai ce hum sha dawo idahum aya'un inda rabbihim yarzuquna. An ce wanda za su rabu sai dai shahidai, su kuma lokacin suna nan raye, suna ci suna ci suna sha. Ma'ana wanda aka tafi yaƙin Badar da su, ko wanda aka fi sauran yaƙoƙi, ko kuma a yanzu mutanen da ake bin su ba gaira ba dalili a gida a sassare su a kashe. Na san duk kuna tsare da wannan abin da ke faruwa a Najeriya. Abu mutum gida da shi da iyalan shi a kashe, a tara mutum a hanya a kashe. Wani mutum ya dawo a hanya Abuja da shi da iyalan shi da matan shi da matan shi da ƴaƴan shi ƙanana, ya jagorance sun je wani harka ta arziki ta zumunci, aka tare su aka kama mai gidan aka yanka a gaban iyalan. Yanzu mai wannan aiki me yake nema? A gaban matan da 'ya'yan ya yanka, ya kuma kora matan da 'ya'yan ya tafi daji da su, wai yana neman kuɗi. In an tara mishi duk kuɗin da ke duniya, me ya zai mishi? Zai dai mutu. Saboda ka in ka shiga cikin irin wannan ayyuka za ka mutu, za ka bar duniya, kuma abin nan da ka aikata za ka je ka taras. Kuma in za a baka fiye da abin da kake nema, me zai amfana maka? Abin da zai amfana maka wajen za ka dawo abin baya nan, kai ma baka. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala zai tattaro irin waɗannan masu aiki in an kashe kowa da kowa. Wa kullum tanwini irin anil murad wa kullum ba da iya yawmul qiyamati atau dakirina, duk za su zo kaskantattu. An ce sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya tambayi shi mai busa kamar shi Asrafi. Asrafi ne zuwa ya rage, sai ya ce Ubangiji, akwai babban bawan ka Jibril, akwai bawan kaɗin nan mai albarka Mika'il, sai ƙasƙantaccen bawan ka mala'ika mai busa ƙaho saurani. Sai ya ce to ina son Jibrilu shi ma ya tafi. Azra'ilu karɓar Jibrilu, sai a karɓar Jibrilu. Malamai sun ce da lokacin sammai da ƙasai da mutane suna nan, a lokacin da aka zara ran Jibrilu ya faɗi, da a ce akwai mutane suna nan, faɗuwan shi, firgicin faɗuwan, kowa da sai ya mutu. Shi ma sai ce, sai a ce saura Mika'il. Sai a dawo Mika'il ya yi to yanzu za a karɓi ranka. To Ubangiji, ni dai a bayan ka ba mai zunubi iri na kaji ba Mika'il.
Ina mai buƙatar tausasa, sai a ce wa mala'ikan mutuwa karɓi ransa a hankali. Sai a karɓi ransa. An ce faɗuwan da ya yi da lokacin gine-ginen mu benayen nan dogaye na nan, girgizan da ƙasa za ta yi komai da sai ya zube ya yi flat. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce to yanzu sauran wane ne? Ce sauran Asrafilu wanda ya busa kawan aka mutu. Ce to shi ma a karɓi shi. Azra'ilu karɓa muran Asrafilu a je kahon. Tun da aka halice shi ya sa ƙaho yana jira ne a ce hura. Yana nan ya daddage jira yake a ce hura. Yana hura aka mutu, to shi ma sai a ce aje kahon karɓi rai. Shi ma sai aje kahon sai a karɓi rai. An ce faɗuwan da zai yi da a ce lokacin duniya tana nan duk rami ƙato da kake ganin baka gani iyakan shi, girgizan da ƙasa za ta yi da sai ya koma kamar tebur ɗin nan, sai ya ne don ƙarfin faɗuwa. Sai Allah ya ce saura ne? Sai ya ce saura ƙasƙantaccen bawan nan wanda duk cikin bayin da kai ba ƙasƙantacce irin shi, mala'ikan mutuwa. Saura kai kaɗai ne. Ya ce to zara ranka da ranka, karɓi ranka. Eh, shi ma mai zara ran a zara ran shi. Kun yi dariya ba ku kabbara ba. Awa. Na gaya muku duk duniya ba kawo mafulata ne shi ya fi kowa. Ai dalilin shi ne aka samu kabi da waye. To shi kuma sai a ce ya zana ran shi da kanshi. Sannan da kanshi Allah zai ba shi iko ya ta tatsuran, ya yi ta tatsuran, ya yi ta tatsuran, sai ya kai wani guri. Sannan ya ce Ubangiji dama haka bayi suka je ce ka dai. Kowane bawa haka ya kuka ya ce dama dai annabinka Muhammad ba haka ne masa bai ce a ai shi nan shi ya ciro ran shi da kanshi ya baka, ba kai ka cire ba. Ai shi annabi Muhammad ai ko da mala'ikan mutuwa ya zo ya ce ji ita kabiran amza'ira, ka zo ne ka karɓi rai ko ziyara? Ya ce a'a, na zo ne ziyara da karɓar rai in ka yarda. In ka yarda in karɓa, ba ka yarda ban tafiya ta. Shi na shi mutuwar mai sauƙi ne. Haka duk mutumin da ya riƙe soyayyar annabi Muhammad. Duk muna son manzo Allah ko? To kar mu so manzo Allah da wasa, saboda ranar mutuwa ka aje annabi a ranka ya fi uwa, ya fi uba, ya fi dukiyarka, ya fi gidanka, ya fi duk abin da ka mallaka. Duk abin da ka mallaka ka aje shi a matsayin bai kai maka annabi Muhammad ba. Ka gan kai haka in ka zo mutuwa sai ka ji an haɗa ka da wannan shiɗati. Abu akwai daɗi. Na shiɗati mene? Akwai daɗi. Allah ka haɗa mu da wannan shiɗati. In ka zo fitar cikin nishaɗi. Ran mumini in ya zo zai fita sai a ɗauko wani kyalle daga aljanna da wani turare irin na aljanna sai a riƙa nuna mishi, ana sa mara yana jin ƙanshi. Wannan menene? Ai irin tufafin ka da zaka sa ne aljanna ana matsiya. Ai kai ka ko kamar yaro ana mara wasa ana eh dan baba dan baba sai a tuntune da wasa da wasa ko ai wannan irin kayan aljanna shi ne, to shi ne na aljanna, eh shi ne na aljanna. Ai kaza kaza ana hira ana taɓa ran sai a fitar da ran bai sani ba. Sai dai ga idan shi kawai an ɗauki ran an yi sama da shi. Wala suqul muttaquna ila Rahman mene? An yi sama da ran sai ga ran shi na ta kallo an fita ran bai ma sani ba. Amma ka zo ka ce iyayen annabi na wuta, ka zagi ma'adata alƙur'ani, ka zagi iyayenka, malaman garinku duk yan wuta, kowa wuta, har ma kana da wani alaran ma jawo mai ɗimi, za ka ga mai ɗimi ai. Kowa ɗan wuta, ba tausasawa, ba wani abu. Hatta ka duba matsayin irin da Allah da ya aiki Annabi Musa yake ce masa ya je ya samu Fir'auna fa qula lahu qawlan layyinan da Allahu ya tazakkar aw yakhsha. Amma kai ka zo da gautsi da tashi hankali, kowa wuta. Wallahi duk wanda ya ce iyayen annabi na wuta, duk wanda ya zagi mahaddata alqur'ani, duk wanda ya zagi masu zikiri, ya zagi masu la ilaha illallah, ka ce masu sallah ƴan wuta ne, to za ka haɗu da wannan zi'ati gar kai ka ji ba ma daɗi garka.
Kai, Allah ka raba mu da garka. Albarman Muhammadu Rasulullah. Wala ka wala ƴan uwa, wannan abubuwan kamun sun faru. Duk kowa zai mutu. Yanzu a rage kuma a wannan lissafin? Ba kowa sai Allah. Kowa har Allah Tabaraka wa ta'ala zai tambaya. Liman mulku yau? Yau mulki nawa ya shiru? Ba kowa, kowa ya mutu. Mala'iku babu, mutane babu, aljannu babu, bishiyoyi babu, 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 babu. Kowa babu. Sai Allah wahdahu la sharika lahu. To shi zai mutu? Ai bai faru ba. Balle ya kare. So da haka wannan abun zai baka daman ka kalli cewa kai ba komai ba ne ba. Wala kai ba ne ba komai ƴan uwa. Duk lokacin da aka ce kana da wani abu wanda ka mallaka, ka taimaki wanda bai da shi. Wala ku taimaki wanda bai da shi. In ka ga wanda bai da shi, ko yaya ka taimake shi. In ya so ka bashi ya raina. In ka bashi ya raina, dan mudu ɗaya, a to ni ma wanda Allah ya ban, ni ma ina ganin dan buhu miliyan 1. Ni da nake neman buhu miliyan 1000. Yadda kake ganin dan mudu ɗaya, shi ma yana in buhu miliyan 1000 yake da shi, yana ganin bai ishe shi ba. Ne ma yake ninka. Saboda haka yan uwa, wanda yake da shi ya taimaki wanda bai da shi. Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya sa karken rayuwar mu mu samu mu haɗu da wannan shi ɗati. Allah ya sa annabi ya cece mu. Allah ya gafarta mana albarman Muhammadu Rasulullah. Za mu tsaya nan sai Allah ya kai mu za mu dora. Ina ganin lokaci ya yi ko? Akwai tambayoyi? Malam Baba. Na. To, kafin jiya wani ya ƙara matsa mun. Lala a riƙe sallar nan, na faɗa, na faɗa, na faɗa. Idan gurin nan duk bare bari ne, ku riƙa tambayar Fulani mana. Fulatani akwai hore, amma ba bar mu wala hore ba. Mun gani wala hore? Wannan da ya fara tsoron da ya ji sun yawa. A salatul baqiya sallah ne da ya kamata a kula da ita. Ma'ana salatul tasbihi sallah ne mai raka'a huɗu sallama ɗaya. Na faɗe ta na nanata don Allah a riƙa yin ta. Sallah raka'a huɗu sallama ɗaya, Fatiha, suran da ya sawwaka, sai ka karanta subhanallahi walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar 15 a tsaye, sauran duk guraben goma goma. Ba za ka zauna a tsakiya ba, ba za ka yi sallama ba sai an je ƙarshe. A gurguje kenan. Sai na filan mu na biyu wanda musamman wani ya bi ni ya mun irin na huda huda ya jefa mun wasiƙa, ni ban san ma kuma kusa gaira baki. Sai in ƙara yi wai da Allah Nana ta musu. Sai sallah mai raka'a biyu. Raka'an farko Fatiha qul huwallahu 40, raka'a na biyu Fatiha qul huwallahu 40. In an yi sallama a zauna na wurin shi da qul huwallahu 40. Ina ga haka take ko? Insha Allah gobe akwai ɗayan zan nanata ta, ita kuma tana da sauka da tashi. Insha Allah zan nanata ta, na taɓa faɗanta, amma dai a riƙe wannan. Malam Baba.
Shi Allah ya saka Mai tambaya na cewa kamar mace da take haila sai ya zo mata a rana haka da Ramadan tana azumi.
Na.
Shin ta kama baki zuwa shan ruwa shi ya fi ko ta ci abinci?
Mace mai al'ada, mace wadda take al'ada, sai wajen 12 rana sai ga jini ya faɗo mata. Da za ta kame baki ne ko za ta ci gaba? Akan me? Ai shiga ki nemi kokon yara ki waske. Ai ba wani kama baki da za ta. Al'ada na faɗuwa wa mace ko yanzu ne ta ci abincinta kawai, domin wannan wurin za ta rama. In ta ga dama ta ci abinci a ɓoye, don waɗansu matan wai suna jin kunyar cin abinci. Kar ki ji kunya, ki ci abincinki a fili. Amma kuma kunya yana da daɗi. Kunya yana da daɗi, ki ɗan kula kar yaro ya ce, "Wallahi mata ci tuwo." Allah ya rasu wa ruwan. Sai ya dawo ce, "Wallahi mun mai wuta ci abinci da rana." To kaga akwai matsala. Gara ki ɗan kuya sai ki ci a ɓoye, kar yaro ya tono tono tone. Dan shi ya ga ba ci na.
Ƙarin bayani akan ɗallafe-ɗallafen nan, wato wajen jam'i.
Eh.
Wajen ɗallafe-ɗallafen nan, akwai a ƙara ma.
Wajen jam'i, ku ɗan ƙara faɗakar da kuma
Na samu raka'a ɗaya, ni kuma na tashi ina rama, an zo wani ya bi ni, wani ma ya zo ni
Wallahi tallahi wannan masifa ta gama ko'ina.
Yanzu wannan masifar ta gama ko'ina.
Tabbas ni na ga gani ne kawai a gabana.
Wallahi samari kuke yi kawai. In mutum ya riga ya samu jam'i, kar wani ya bi shi. Ka je kai sallan ka daban. Shi mamun limamin farko ne, sai kuma ya zama limamin mamun baya. Babu inda za ka samu wannan karatun, ba daidai ba ne. Don Allah samari, wanda duk ya riga ya samu jam'i ba a bi shi, ba a bi shi. Kuma mai nafila ba zai koyi da mai kala'i ba, mai kala'i ba zai bi mai ada'i ba, mai azar ba zai bi mai la'asar ba, mai la'asar ba zai bi mai azar ba. Waɗannan abubuwan in an yaka kenan ma, to me amfanin ilimi?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ba ma mun fi a rubuta ne, ba ma ɗaukar daidai ba.
Malam, ana sallan tarawili ne.
Ka riƙa rubutuwa, ba ma ɗaukar daidai. Ci gaba to.
Sai liman ya yi raka'a uku.
Eh.
Ya sallame.
Eh.
Ana subhanallahi subhanallahi.
Eh.
Ya wuce kawai.
Eh, kawai.
Kuma ba a gyara ba.
Eh.
Da a gama ayi sallama ayi fatiha ba a canza ba, gaba ɗaya kowa ya tashi ya tafi.
To kai sai kai sujuda ba, domin an yi ƙari ne. Duk wanda ya san ƙari liman ɗin ya yi, to shi ya sujuda ba a shi kuma wannan tattauran limamin lallai akwai alamun ƙila bai cancanci limancin ba. Don wanda ya cancanci limanci da ya ji an ce subhanallah zai natsu, zai natsu. Amma har limamin da za ga ya yi irin wannan yaƙi, to in an gama ko kuna da matsala. A karamaka Allah, aka tambaye annabi har an kasa rasa salatu na amnasi ce an riga ta malam, ka ko gane daidai guri ka ƙara ka a ɗaya, ka ko gane, sai ka ji wani amsa zai baka. In ya ce na gane mana ya fita, a wannan ba liman ba ne. Eh, ku limu tun da wuri. Yau wa ka ji labari. Na'am. Yau da ma shi kenan. Allah ya sa annabi ya ce mu da alƙur'ani. Malam baba ya gudu. Allah ya gafarta mana, Allah ya sa mu cika da imani. A wannan ƙasa namu Allah ya zauna mana da ita lafiya. Allah ya taimaki shugabanninmu, Allah ya dafa musu. Mu riƙa yi wa ba a tsine mu shugaba, ba a la'antar shi. Duk wanda Allah ya baka, to ka zama ba irin shi ba. Waɗannan shugabannin da kuke gani muna ta kuka, to kila an ba mu ne daidai da ku. Da a ce muna kyautata zumunta, muna kaza muna kaza, sai ga kila an ba mu saɓanin haka. A riƙa yi musu addu'a da fatan Allah ya haska musu gano yadda za a samu muwafuka alfarman Annabi Muhammadu. Masu ƙoƙarin sadaka Allah ya saka. Kuma na san kuna ganin aikin da ake a masallaci, waɗansu bayan Allah ne suka ɗauki nauyi. Kowa ya ƙoƙari in juma'a ta zo kowa ya zo da gudunmuwansa. Subhana rabbika rabbil izzati amma.